إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma kuma kowane mako Allah ya ƙara ba mu ikon za mu dawo domin ci gaba da karatu. Cikin wani littafi na Muktasar al-Akhdari fi Ibadat ala madhhab Imam Malik. Wato littafi na Muktasar al-Akhdari na Imam Abdurrahman al-Akhdari, wanda littafi ne wanda ke koyar da hukunce-hukunce na ibada. Satin da ya gabata, bacin mun kammala bayanai ko karatu a cikin abin shafi hukunce-hukuncen tsarki da kuma rasuwansa, an kammala, sai malam sai ya daga mu cikin abin shafi ta sallah. Na sallah ba ta yiwa sai da tsarki. Na haka sai fara koyar da mu sanin lokutan sallah, wanda farko ne na kifaya, farali ne na kifaya, wanda idan wani ya tsaye da sanin lokacin, to wajabcin ya sauka a kan sauran mutane. Misali, za ka iya sanin lokaci ta yanayin yadda tafiyar rana yake, kuma za ka iya sanin lokaci ta yanayin yadda aka tsara a kalanda. Za ka iya sanin lokacin sallah ya shiga kuma da kiran sallar mai sallah. Domin mu yi karatu da ku a cikin abin shafi kiran sallah da iƙama, yana da cikin sharaɗi ne mai kiran sallah ya zamanto yana sane da lokacin sallah, masani ne a kan lokacin sallah. Lokacin sallah abu ne wanda yana da muhimmanci, kasancewar ta ibada ce wadda aka rataya ta da lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani ya ce: "Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Lalle sallah aba ce wanda aka zamanto an sanya ta tana da lokaci. Abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta ta kuma wanda ke tafiya a kan lokaci. Ina fata an fahimci da kyau. Yana da kyau musulmi ya san lokacin sallah, domin sanin sallar nan zai taimaka masa abubuwa da dama. Na farko, zai kuɓuta daga ruɗuwan lokaci, a kira sallah lokaci bai ba. Domin ai ana samun da yawa ladanan da suke kiran sallah amma ba suna da ilimin sanin sallah, lokacin sallah. Shi yasa da yawa akan samu matsala, musamman a lokacin sallar asar, musamman lokacin sallar asar. Ba kowane ladani ba ne yake da sanin cewa lokacin na cancanzawa duk bayan wasu watanni. Lokacin yakan sauka, lokacin kuma yana hawa, yana hawa har ya kai ƙololuwan kusan minti 4 da wajen minti har 9 wani lokaci. Lokaci kuma yana sauka har ƙarfe 3:30 ma, ko wani abu makamancin haka, ƙasa da haka kaɗan ko kuma sama da haka kaɗan. Kamar yanzu ina gama yana shiga ƙarfe 3 da minti 36 ko da bakwai ne shi. To haka nan zai dinga hawa har zai kai lokacin da za a wuce, sai ya wuce ƙarfe 4 ma. To dole ne ya zama mai kiran sallah ya kiyaye sanin irin wannan cancanzawa lokaci. Kuma abu ne wanda yake musamman idan Allah ya sa mai kiran sallah ya san lokacin zawali, yadda ake gwada lokaci. Satin da ya gabata malam ya mana bayani sosai a nan wajen Malam Sheikh Kadi Murtala Nasir, a wajen karatun da ya mana na littafin At-Targhib wa Tarhib, ana cikin kitabun salati yanzu, cikin babin kiran sallah, ya yi bayani sosai a kan. Wasu haka dole ne mai kiran sallah ya san waɗannan lokutan, musamman zawali. In rana ta yi zawali, lokacin ne za a yi sallar asar, rana ita baya za a yi sallar azahar. To daga ranar ta yi zawali zai fara ɗaukar measurement ne bayan inuwar zawali, ta ce a kira larabci zilli zawali. Bacin ya ɗauki wannan measurement, to daga nan zai Mu dace. In dai ka san lokacin sallah, to insha Allah ko da mai kiran sallah ko ya kira ma sallah lokaci bai ba, to za ka tabbatar da cewa eh, wannan an kira sallar lokaci yayi ko kuma bai ba. Yana da muhimmanci a sani. Amma hukuncin su shine fardun ne kifaya. Ina fata in wasu suka sani, to sanin su ya ɗauke nauyin akan sauran al'umma. Yau darasin da za mu tashi a kai shine faslun fi shuruɗis salat. Fasali a cikin sharɗin sallah. Sallah tana da sharɗa guda biyu. Akwai sharɗi na wajabci, akwai sharɗi na inganci. Shi malamin ya taƙaici ne, malamin Abdurrahman Al-Akhdari ya taƙaici ne akan sharɗi na inganci. Bai kawo mana sharɗi na wajabci ba. To kafin mu shiga cikin abin da malam ya fara karatu da shi, yana da kyau mu san menene sharɗi na wajabcin sallah. Sallah tana da wasu sharɗa waɗanda na wajabci wanda sai wa'annan sharɗan sun samu sannan sallah take wajaba akan mutum. Idan wa'annan sharɗin ba su samu ba, to sallah ba ta wajaba akan mutum. Wanda na farko su shine al-islam. Kafiri, musulunci shine sharadi na farko, domin shi kafiri sallah ba ta wajaba a gare shi. An fahimta? Domin shi ba ahlin sallan ba ne, bai karɓa da'awa na musulunci ba, zaka shi ba wajabcin sallah a kansa. To kafin sallah a ce ta wajaba a kan mutum, na farko sharadi sai ya zama musulmi. Sannan sai in an samu wannan sharadin na islam, na musulunci, to sai a zo a duba sharadi na biyu, shine balaga. Shin shi wannan musulmin to ya balaga? Idan bai balaga ba, to sallah ba ta wajaba akan ƙaramin yaro har sai ya balaga. Sai dai ana umartar shi da yin ta da koya masa yin sallan tun ɗan shekara 7, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce cewa ku umarci ƴaƴayenku da yin sallah a lokacin suke ɗan shekara 7. A lokacin ake jan hannunsu, ake lallashinsu, ake zuwa da su masallaci, ake sanya su a cikin sahu. An fahimta ko? Su san ga shi ana sallah, ga muhimmancinta, ga matsayinta a musulunci. Yanzu suka kai yan shekara 10 ba sa yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to a bige su, amma ba duka wanda zai tada fatan su. An fahimta? To duk a wani lokacin ana umurtar su ne domin koyar da su, domin ladabtar da su a kanta, amma ba ta waje ba a kansu ta zama wajibin da in ba su yi ba hukunci zai hau kansu na musulunci sai a lokacin da mutum ya balaga. To yanzu mun samu sharadi. Sharadi na farko sharadin al-islam, sharadi na biyu kuma shine al-bulugh. Sai sharadi na uku, idan shi musulmin dan mutumin nan musulmi ne, to mun ji ya cika sharadi na farko, to ya balaga? Eh, ya balaga, sharadi na biyu kenan. To sai sharadi na uku za a duba shi ne, to yana da hankali? Ina fatan hankali shine sharadi na uku. Yana da hankali? Eh, yana da hankali. To in yana da hankali, to sharadi na uku ya hau kan shi, ya cika sharadi na uku na wajibcin sallah. Saboda sallah ba ta wajaba akan wani? Ban ji ba. Mahaukaci sallah ba ta wajaba a kansa. To sai sharadi na huɗu, wanda wannan ya keɓanta ga mata ne, shine ɗaukewan jinin haila da jinin nafasi. Duk mun karatun da ku a can satin baya wancan, na ga shine darasi kakan na biyar da ko na shida da muka yi. A lokacin da mace jinin haila ya zo mata ko kuma jinin biki ya zo mata wanda bayan ta haihu ko kuma ta yi bari, to a wannan lokacin da take cikin jinin nan sallah ba wajibi ba ne a kanta. Ba ta daga cikin waɗanda za su yi sallah a wannan lokacin, an sauke wajen sallah a kanta. Zaka sharaɗi na huɗu yana tafiya ne akan mata. Sallan in ta kasance musulma, ta kasance baliga, ta kasance mai hankali, to kuma ya zama to ba ta tare da jinin haila ko jinin menene haihuwa. Za ka zarar ta yi tsarki, da tsarki ya zo mata za ta yi wanka, za ta ci gaba da dukkan abubuwan da shari'a ta ɗaura mata kai. Sai sharaɗi na biyar shine al-qudratu wal istiqa. Ya zamanto shi musulmin nan yana da ikon yin sallan, zai iya yin ta.
Ma'ana bai tare da rashin lafiyan da ta hana shi yin sallah. Sallah ba ta faɗuwa kowane hali kake da shi na cikin rashin lafiya, sai a lokacin da mutum ya zamanto bai da wani iko katakus ma kansa, to a wani lokacin bai da kudura kenan na yin sallah, to wajabcin ta ya faɗa a kansa. Shine kamar mutum a lokacin da ya shiga cikin koma, bai sanin wake zuwa, bai sanin wake tafiya, bai sanin me ake a duniya, kawai dai numfashi yake yi. To a wani lokacin ne sallah ta yi faɗuwa kan shi. Amma ma damar mutum yana sanin wake zuwan da za a iya gaishe shi ɗaga kai ya iya amsa haka, to wajibi ne akan mai jinyar shi ya umarce shi ya sallah a halin da yake ciki. In ma wuta ce ta babbake shi gaba ɗaya, ba zai taimato an naɗe shi da bandeji gaba ɗaya, to a sa shi ya taimama ko a yi mai taimama, sannan sai a umarce shi sai ya sallah da imani a zuciyar shi, ya kudurta gashi yana yin kaza, matuƙar yana cikin hankalinsa da zai ita ce alƙudura ɗin. Amma idan ko har ba ku umarce shi ba, to zai tafi ma Allah, zai tafi Allah, zai tafi lahira da bashin Allah na sallah kansa. Shi yasa ake son wanda zai jinyan mara lafiya ya zamanto yana da ilimi akan jinya. Darasi ne na musamman sosai akan jinyar mara lafiya, hukuncin jinya da majinyaci da kuma mai jinyarsa. Kai mai jinya, ya ake son ka siffantu, ya ake son ka kasance a tattalin jinya, ya ake so idan ciwon shi ya tsanani, kai wani irin ƙarfin hali ake son ka da zanto kana da shi da za ka dinga ƙarfafan shi mara lafiya. Shin kawai da kaga alamar mutuwa zai yi, za ka zauna ne ka ta rusa kuka kana shi ma har ka cire masa katakus a rayuwar shi ta yadda ba zai iya komai ba, ko kuwa ake son ka kasance? Amma dai ala ya ta halin dai dole ka sani kai a matsayin ka mai jinya ya zama to kai kanka ka san sallan kuma ka san muhimmancin ta a kanka. Shine za ka iya umurta, sai da haka ne za ka iya umurta wani ya sallah, ko ba ka wani. Amma kai dama shi ma mai jinya bai damu da yin sallan ba, to haka nan zai sa wanda ke rashin lafiya, in rashin lafiyar ba na tashi ba ne, tafi lahira da bashin sallah a kansa. A kiyaye, a kiyaye ciwon kai ko ganin jini ko wani abu ba sa daga cikin uzurin da za su sa ka ƙi yin sallah. Idan har Sayyidina Umar a lokacin da Abu Lu'lu'atul Majusi ya soke shi da mashi, kuma sai da ya yi wasa da mashin a cikin cikin shi, ya juya ta ta yadda ta kakkatse ‘yan hanjin shi ta yadda ba zai iya ma tashi ba, zai iya rayuwa ba. Idan a wannan lokacin Sayyidina Umar idan ya farfado daga suman da ya farfado, zai tambaya an yi zai aiko an yi sallah. In har lokacin zai yunkura ya tashi ya ce yana son yi sallah, sai jini kawai dan dai jini zai yake ƙara yanke shi sai ya ƙara suma. To in sai na Umar zai yi wannan abu, kai ka san cewa sallar nan tana da wani matsayi da ya wuce yadda muka ɗauke ta. Na ka yana da kyau a ƙoƙari a kiyaye wa'innan su ne sharɗa na wajabcin sallah wanda malam bai kawo su a nan. Ya taƙaito akan sharɗa na inganci, sharaɗi kashi na biyu kenan. Da haka yanzu da mun ji sharaɗi na wajabci, yanzu bari mu shiga cikin littafin, malam ya karanta mana sharaɗi na ingancin da bayan an cika wa'ancan sharaɗan guda biyar, wanda idan akwai ɗaya da babu shi a cikin guda biyar nan, wajabcin sallah ya sauka. To idan yanzu an samu duka wa'annan sharaɗan nan guda biyar, to sai mu zo sai a duba kuma sharaɗan inganci, wanda su sharaɗan inganci su ne sharaɗan da suke wajaba a samar da su kafin a shiga cikin sallah, wanda idan ɗaya daga cikinsu shi ma babu wannan, sai a ce to sallah ita ma ta ɓaci. Menene su? Mu koma cikin littafi. Ma ya ce faslun fi shuruɗi salat. Fasali a cikin sharuɗin sallah ce wa shuruɗus salati taharatu hadath wa taharatu khabath. Sharadin ingancin sallah, kafin sallar ka ta inganta ya zamanto eh ingantaccen sallah ce wannan wanda ake sa ran kila a karɓe ta ka samu lada, to sai ya zamanto ka tsarkaka daga tsarkin hadasi ƙarami da kuma babban hadasi, sannan kuma da tsarki na wuri da tufafi da kuma wurin da za ka yi sallah. Mun yi bayanin wannan, ba sai mun ɗauki dogon lokaci ba. Lokacin da muke magana akan karkasuwan tsarki, muka ce tsarki ya kaskashi biyu: akwai taharatul hadasi, akwai taharatul khabas.
Mun yi bayani sosai ko? Wasu haka wannan idan mutum ya zamanto kafin in sallar shi ta inganta sai ya zamanto yana da tsarki a jikinsa daga waɗannan abubuwan guda biyar da suke fita daga cikin shi, ya tsarkake kan shi kuma ya yi alwala, sannan sai a ce to sallar shi ingantatta ce. Na fata an fahimci da kyau. Sannan sai taharatul khabath, ya ce shi shine tsarki na khabasi, ya ce min al-badan, shine tsarki na khabasi daga wato tsarki na jiki, ya zamanto ka tsaftace jikinka, babu wani najasa da ta tsaye da jikinka da za ta iya hana ka kai sallah. Sannan wasaubi, sannan tufafin kai ya zamanto shi ma babu wani abu da ya tsaye na najasa a jikinka, kamar mace ce wanda ta goya yarinya ko ta goya yaro, har kuma yaron ya zamanto kila ya mata fitsari, fitsarin ya fito daga napkin ko kuma ya fito ya jika napkin ko kuma ya jika pampers ɗin da har ya fito ya taɓa jikinta, to ya zamanto ta tsaftace wannan jikinta ko ta tsaftace rigar nan nata ko ta tsaftace wannan zanin nata daga wannan fitsarin najasan da ya taɓa ta. Idan ku ba tsaftace ba aka yi sallah da wannan najasan tare da sani, to babu sallah. Tare da sani da kuma ikon gusarwa. Sannan sai wal makan, ya ce da wurin da mutum zai sallah ya zamanto ba wuri ne wanda babu najasa a ciki, an tsaftace shi. In kuma akwai najasar, kila an ɗaura wani abu mai kaurin da ya danna najasan da ba zai iya huɗu wannan abun da aka yi sallah a kai ba. An gani? In kuma da iko kafin a ɗaura abun da za a yi sallah a kai, zamanto an kawar da najasar da ke wurin. Sai ce wannan to su ne, na'am, sai abin sai na gaba, wa satrul aura, da kuma sututa al'aura. Shi ma yana cikin sharaɗi na ingancin sallah. Dole ya zama to mutum ya sututa al'aurarsa matuƙar yana da iko na sututa al'aurar nasa. An fahimta ko? Wanda ya sallah al'aurarsa tana bayyana kuma yana sani kuma yana da ikon da zai iya yin sallan al'aurarsa bata bayyana ba, to sallan shi ta ɓaci. Kamar misalin ya mutum ya sa yadin da yake share-share yana nuna jikinsa, to wannan shi ma in har yana da ikon da zai iya yin sallan da wannan da wani tufafin wanda ba wannan ba, sai ya zo ya yi sallah da tufafi wanda yake share-share ne ana ganin jikinsa, to sallar shi za ta ɓaci. Sai malam ce wastiqbalul qibla, sai ma yana cikin sharadi na ingancin sallah mutum ya zama to alƙibla mutum ya fuskanta. Matuƙar mutum yana da iko kuma yana da sani akan inda alƙibla take, to in yi sallah ba yana kallon alƙibla ba, to sallar shi ta ɓaci. Amma idan mutum ya zama to bai da iko, ko kuma ƙila mutum matafiyi ne yayi kuma yana yin zai sallar nafila akan dabbarsa, to gasa na farko zai fuskanci da dabbar tashi ta kalli alƙibla ya kabar sallar sa cikin tafiya, to duk inda ta kalla babu komai, shi matafiyi ne, an halatta masa haka. Ko wani ke sallah akan wani abun hawa, ko kuma lokacin da ake cikin sallan tsoro, a lokacin da ake tsakiyar yaƙi, to shi wannan dama za ta ba da za a iya fuskantar kowane ko ina a yi sallah. Amma idan babu dukkan wa'annan uzurruka, to wajibi ne a fuskanci alƙibla. In aka yi sallah ba a kalla alƙibla, to wannan sallan ɓatatta ce. Sai wa tarkul kalam, da barin magana. Ina fatan fahimtar da mutum ba a yarda idan mutum yayi magana yana sallah, to wannan sallan tashi ta ɓaci. Barin magana yana da cikin sharaɗi na ingancin sallah. Sai dai ko in magana ne, sai dai in magana ne lil islah salati, domin gyaran sallah. Wa tarkul af'ali kathira, da barin ayyuka masu yawa da ba sa cikin sallah. An fahimta ba? In dai aikin da wani aiki ne da za ka aikata, in dai baya cikin sallah, to wannan aikin barin shi yana daga cikin sharaɗi na ingancin sallah. In ba a bar shi ba har yayi yawa, to wannan sallan za ta ɓaci. Kamar misali ne, kamar mun karanta shi baya ko kuma zai iya zuwa nan gaba. Misali, mutum yana sallah Sai maciji sai ya zo gitta masa, ko kuma kunama ta zo masa, kuma macijin nan tabbas zai iya kashe shi, zai iya sara shi, ko kuma kunama za ta iya ba ta cije shi. To shi a nan wajen an yadda masa ya kashe kunama ko ya kashe macijin. Amma a wani ƙoƙarin kashe kunaman ɗin ya yi har ya ɗan ja tsawon lokaci, ko kuma ƙila amma ya ba alƙibla baya, to wannan aikin nan ya zai ɓata masa sallah, saboda sallarsa ta bashi wannan aikin mai yawa da na fata ku fahimta. Ba ka dole a bar su. Sai wayannan su ne sharɗa na ingancin sallah, waɗanda bayan an samar da wancan sharɗa na wajibcin sallah, to kuma sai mutum ya samar da waɗannan sharɗa na inganci domin sallar shi ta inganta. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Tun da aka ce nan aka ce sitratul aura ko? Ai magana sitratul aura ko ba amiya daga cikin sharadi na inganci ne ko wajibci? Wane ba na amsa? Eh? Yana cikin sharadi na inganci ko sitratul aura. To mecece al'aura? Eh? Mecece al'aura? Al'aura guda biyu ne. Akwai babban al'aura, akwai karamar al'aura, ko akwai mughallaza, akwai ghairu mughallaza. Mughallaza al'aura babba ita ce wanda kai farjin mutum da duburarsa, wanda wajibi ne ko karɓe shi. Sannan sai akwai ghairu mughallaza, shine abin da ke tsakanin cibiya zuwa rukuba. An fahimta ko? Ko kuma ita mace, za mu ji insha Allah za a yi mana bayani. To wa auratu rajuli ma bayna surratihi ila rukbatihi. Idan na magana al'aura na ɗa namiji da dole wajibi ya rufe shi, shine abin da ke tsakanin cibiyarsa zuwa gwiwoyinsa. An fahimta ko? Tsakanin cibiyarsa zuwa gwiwoyinsa wajibi ne wannan, dole mutum ya rufe su. Wal mar'atu, ita kuma mace ba, ita kulluha auratu, dukkan ta al'aura ce. Amma ma a'dal wajhi wal kaffaini, banda fuskanta da tafukan hannayenta, domin ya halasta za ta iya bayyana fuskanta da tafukan hannayenta su bayyana a cikin sallah. Tafin hannunta ba laifi, zai iya bayyana domin dafa ƙasa, haka nan fuskanta domin goshi ta da hancinta ya dafa ƙasa domin yi ma Allah sujada. Amma duk abin da ke bayan wa'annan guda biyu wajibi ne ta rufe shi a sallah. Wanda har malikiya suna cewa in za mu ji nan gaba, idan har diga-diginta suka bayyana nan, diddiginta zai da wajen yin sujada diddiginta zai bayyana, kuma tana da ikon ta rufe wannan diddigen, ba sai ba ta rufe ba, to wannan sallar ta ɓaci daga wannan lokacin. Za ka muna fatan Allah ya sa mu dace. Wa tukrahu salatu fi sarawi, ya ce an karhanta yin sallah da wando kawai. Makaruhi ne mutum yi sallah da wando kawai. An fahimta ko? Illa idan kana fawqa shay, sai dai idan akwai wani abu a saman wandon a kafaɗar mutum ya sa wata riga da ta rufe cibiyarsa, ta rufe samansa. Saka mutum ya ƙoƙari a kiyaye domin girmama tsayuwa gaban Ubangiji. Haka nan kaya matsatsu da suke nuna jikin mutum su ma haramun ne mutum ya sallah da su, matuƙar mutum yana da ikon da zai sallah da wasu wanda ba su, ko kayan mutum ko kuma kayan da suka yage. Ta yi mutum ya zo ruku ko sujada, kila a iya gano, a iya ganin al'aurarsa, na bayan su ga al'aurarsa. Shi ma wannan duk haramun ne mutum ya sallah cikin, matuƙar yana da ikon da zai samu tufafin da ba su ba. An fahimta ko? Wa man tanajjasa thawbahu, wanda tufarsa ta kasance akwai najasa a cikin tufarsa, tunda ai a sharaɗin da muke magana kai sharaɗi na inganci ko an ce mene? Na ba na inganci ba, na wajabci ba. Na'am, shine ko sharaɗin na inganci aka ce taharatul hadath wa taharatul khabath min al-badan wa thawb, ko ai magana jiki da tufa. To wanda a jikin shi akwai najasa, jikin tufarsa akwai najasa, ba jikinka ba, tufar jikinka akwai najasa, Sannan walam yaji sauban ghayrahu, ko bai da wani tufan da zai canza, bai da wani tufan da zai ɗauka ya canza, ko bai da wani wanda zai bashi tufa ya canza. Walam yajid ma an yaghsiluhu bihi, sannan bai samu ruwan da zai wanke wannan najasar da shi wannan ruwan ba. Aw lam yakun indahu ma yalbisu hatta yaghsiluhu, ko kuma ya zamanto a wurin sa bai da wani kuma tufafin extra tufafin da zai sa har ya wanke wannan mai najasar nan. Sannan wa khafa khuruj waqti, sannan kuma ya ji tsoron kafin bai ya samu har ya kawar da najasar nan ya wanke wannan tufafin nan kuma ya zo ya sallah, to lokacin wannan sallan zai fita. Sai aka ce sallah bi najasati, yayi sallah da najasar nan da ke jikinsa, ta yi sallah da wannan najasar da ke jikinta, amma da wasu sharɗa, a kiyaye sharɗa. Tufar akwai najasa, sannan bai samu tufan wani wanda zai bashi tufa ya sa ba. An fahimta ko? Sannan bai da shi ma kuma a wurin shi bai da wani tufan da zai canza ya cire wannan ya wanke shi, bai da wata tufan da zai canza. Sannan ko kuma babu ma ruwan, bai da ruwan da zai wanke wannan najasa, babu wannan ruwan da za a wanke wannan najasa har tufafin ya bushe ya zo ya sallah, ko kuma ya kawar da dai najasa a cikinsa. Sannan kuma sharaɗi na gaba shine ya ji tsoron kafin ya samu ruwan da zai wanke, ko kuma kafin ya samu wani tufafi, kafin ya tafi gida ya samu wani tufafi, wannan zai iya samu mutum a daji. Kaka ji sharaɗin sun yawa kace to wannan ya ma za a yi ko mai faru, za a iya sami ka a daji. Sannan karatun yana da amfani ta yadda ka manta Allah ya ƙara dawwamar mana da zaman lafiya a nan inda muke. Akwai waɗanda Allah ya jarabce su da rashin zaman lafiyar da hakan ya sa sun rabu da gidajensu, sun yi gudun fanfalakin da suka je suna ɓuya a cikin dazuzzuka. To irin wanda suke cikin wannan halin, ai mutum zai tsintar kanshi a cikin wannan yanayi ko? Ko ba ku yadda ba? Wato da haka in ana karatu kaka ce ya ma haka zai yi. Su malaman sun san akwai yadda hakan zai iya yi ba, shi yasa suka yi magana a kai, suka fitar da hukunci in hakan ya yi. Ina fata an fahimci da kyau. Da haka ya ji tsoron kusan lokaci, sai aka ce sallah da najasarsa in har wa'annan sharuɗan sun cika. Idan bayan ya yi sallan, kafin lokacin sallan ya ƙarasa fita, sai ya samu alternative da zai yi ya kawar da najasar nan ba, zai rama sallan nan a cikin lokacin da ko? Eh, idan kuma lokacin ta ya fita ba? Tambayar ne, sai da lokacin sallan ya fita, kila tun sallar azhar ne ko sallar asar ne, yanzu sai bayan da rana ta faɗi sannan sai ya samu inda zai canja, ya samu daman canja wa'annan tufafin, ko ya samu ruwan da zai wanke najasa, ko ya samu ruwan da zai bashi wani tufa. To amma fa lokacin ya fita, yanzu an shiga wani lokaci wata sallah. To me hukuncin wancan sallah? Tun da yanzu ya sami inda zai tsarkake kansa daga wannan najasa. A samun kenan. Eh? Sallar ta yi? Me dalili? Wanda ya ce ba ta yi bai ban dalili, wanda ya ce ta yi ban dalili. Eh. Eh. Kun yarda da abin da ya ce? To kuma ya kyauta. Ku dai ku bai kyauta. A yafi ƙarfi na shi wancan. Allah ta riƙe. Na'am. An gane nan mu wuce? Wala yahilu ta'khiru salati li adam taharat. Malam ya ce me yasa ya baka wancan? Me yasa ya ba da wancan, ya ba da wannan hukunci cewa ya sallah da najasarsa, tunda dukkan abubuwan da sharɗan da aka ce kaza ya kaza bai samu ba, kuma ga lokaci zai fita, sai aka ce ya sallah da najasarsa, saboda wala yahilu ta'khiru salati li adam taharat. Bi halatta dan rashin tsarki a jikin sallah. Matuƙar mutum yana da iko, bai halatta jinkirta sallah saboda rashin tsarki ma'al qudrati, tare da iko.
Amma idan mutum bai da iko ba, kamar yadda muka faɗo yana kuma shi kenan sai ya sallah da wannan najasar da ke cikinsa. An fahimta karatu? Sai malam yake cewa wa man fa'ala dhalika, duk wanda ya aikata haka to ya sani faqad asa rabbuhu, ya saba ma ubangijinsa. Domin Allah subhanahu wataala ya umarni da yin sallah akan lokaci. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Kuma an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam menene Allah subhanahu wataala ya fi so a duk aikin da za a yi, sai ce as-salatu fi awwal waqtiha, sallah farkon lokacin ta. Allah ya samu dace. Ina Usman? Ina Usman yake? Sai malam yake cewa wa man lam yajid ma yasturu bihi awratuhu, duk wanda bai samu wanda abin da zai suturta al'aurarsa da shi ba, sallahu uriyanan, shi ma yayi sallah uriyanan, wato tsirara. Shi ma suturta al'aura ma'al qudrati shar'un min shuruti sihhati salat. Suturta al'aura tare da ikon mutum yana da ikon da zai suturta al'aurarsa da shi, to shi ma sharɗi ne na ingancin sallan da in mutum na da iko bai yi ba sallar shi babu ita. To mutum bai da iko, bai samu abin da zai suturta al'aurarsa ba, kayan ayayyage suke, talauci ya masa yawa, bai da wani kaya da zai canza, ko kuma a'a ya samu kanshi a cikin yanayin da zip ɗinsa ya ɓalle kuma babu gajeren wando a ciki, ba zai iya faruwa ba. Ka dinga kawo kanka abin da zai faru, abin da zai iya faruwa. Ba wai dole sai wanda yake cikin halin bala'i a daji ba. Eh ma ko kai da kake dan gaye kake cikin daji, zip ɗin to ya balle, kuma baka sa gajeren wando ba, kuma jelan mutum tana fitowa, gashi riga ba doguwa ba, eh bai samu wani kaya da zai canza, bai da wanda zai bashi, ga lokacin sallah zai wuce, sai ya mene? Sai ya sallar shi tsirara haka, bai da bambanci da tsirara yi, tunda ita ainihin babban al'aura mughallazan tana bayyana, ko kuma kila wannan ya fashe, kuma ila zalika. An gane? Amma idan mutum bai da iko, iko kuma shine bai da wani tufan da zai canza, bai samu wani wanda zai bashi wata tufar ba, sannan kuma lokacin sallah zai fitar masa, sallah ƙuryani ya sallar shi tsirara. Wa man akhta al-qiblata, to wanda ya kuskura al-qibla, duk wani fa ana magana akan sharɗin ingancin sallah ne, wanda sai ka cika wannan sharɗin sannan sallar ka za ta inganta, amma ma'al qudrati, idan kana da iko. To shine malam yake baka alternative a nan da kuma sauƙi da uzuri da shari'a take da shi. Idan babu kuduran nan to me zai faru? Yi sallan ka haka. Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ina fata an fahimci ne. Amma da iko ba cuwa-cuwa addini ko. Wanda ya kuskurta alƙibla, to sai aka zo aka ilmantar da shi cewa inda kai sallan nan ɗazu malam ba alƙibla ba ne. Kuma wannan shi ma kaka ɗauka ce wanda ya samu kanshi a daji lokacin sallah ya yi kuma bai san ina ne gabas ba, sannan bai da Android phone a hannunsa, ballantana ya duba compass ta nuna masa inda alƙibla take. Kaka ce haka, ko wanda suke cikin nan garin ma ba ko ya zo bai tambaya ba, ya so nawa mutane suke shigowa nan masallacin su tamballa, baƙi ne, taro suka zo nan wajen nan ɗakin taro da ke nan kusa, sun zo an riga an yi sallah, har an rufe sallan, za su yi sallan sa a waje, wasu ba su san inda alƙibla take ba, sai ga mutum ya kuma yana kallon kudu, sai ka mai magana ka ce ba alƙibla take nan ba. Ina fata an fahimci ne. To saka wanda ya yi sallah yana cikin sallan sai aka ce masa nan inda kake kallo ba alƙibla ba ne, to ba zai yanke sallan ba, ko juya zai, about town zai, U-turn zai, about town zai, ko ya U-turn ko ya right turn, right turn, ko ya juya cikin sallar shi ba tare da ya yanke sallar ba. Idan mutum ya gama sallar fa, a ada fil waqti, ya sake a cikin lokaci.
Idan akwai lokacin ke. Ina fata an fahimci da kyau. Sai malam ke cewa wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadila. Duk abin da kaji an ce ka sake a cikin lokaci, to sake wannan mustahabi ne, ba wajibi ba ne. In dai kaji an ce a'ada fil waqti, to malam yana nufin wannan sake wannan mustahabi ne. In mutum bai sake ba babu komai, amma da zai sake da an fi so. In dai kaji ya ce a'ada fil waqti, amma duk inda muke karatu kaji ya ce a'ada kawai ya kama bakin ci ya shiru, to wannan sake in ba a ce fil waqti ba, a'ada salati ko a'ada kawai, ko ya ce a'ada salati ko ya ce a'ada bai ce fil waqti ba, to ramun wajibi ne, ramawan wajibi ne, tilas ne. Amma ya ce a'ada fil waqti ana nufin mustahabi ne wanda da lokacin ya fita to ba za ka sake ba. An gani? Shine amsa da malam ya ba mu. Ga yanan malam yana bayani wa kullu i'adatu fil waqti fa hiya fadila, mustahabi ne. Wa kullu ma tu'adu minhu salatu, duk abun da baka ji an ce zaka sake sallah, duk wani abu da ya faru a can baya aka ce ka sake sallah saboda baka yi albakar al'aura, ko saboda baka samu kayan da zaka sa, ko kuma saboda mutum ya kuskura alƙibla, sai aka ce a'ada fil waqti, to ka sani fala tu'adu minhu, menene fil waqti, fala tu'adu minhu fa'idatu wan nafila. To ba za ka sake ba, a sake wacce ta kubuce da nafila ba a sake. In dai sallar ta riga ta kubuce lokacin ta fita, to ba za a sake ta ba ko shikenan an yafe maka abin da ya wuce, sai mutum ya gura gaba. Wannan shine ɗan kaɗan abin da ya bayyana a gare ni daga cikin wannan fasali na sharɗin sallah, wanda mun yi bayani akan sharɗa kala biyu: akwai sharɗi na inganci, akwai sharɗi na wajabci, sannan sharɗi na inganci wanda shi muka gama yanzu. Idan akwai wani abu da ya bayyana ko kuma wanda shine na ilimin da wanda ban bayyana ba kuma ya kamata mutane sani, to ana iya bayyana, ana iya ƙofa abu da take.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya na kan gaban nan mu Kai tambaya ne malam.
Tambaya ne? Na'am.
Mun ma ku ci sallah ne abu musamman ku ci. Sai da muka yi daidai ta biyan ƙarshe. Sai wani ya shigo masallaci sai ya ɗawa kunne. Wannan kuma ku ci ne.
Daga ai sallan ta baci.
To a daidai lokacin sai ce assalamu alaikum. To a cikin mu wasu suka ce to za su rama, wasu suka ce su ba wani ramuwan da za su yi.
Ai sallan kowa bace ba. Saboda shi ba ahalin sallan ba ne. An fahimta? Saboda tunda ya bayyana a gare ku za ku sake sallah, za ku sake sallan ku duk sallan ku bace ba. To, mun gama bayani last week, ai magana game da mun yi bayani akan lokutan sallah, yanzu ai magana akan sharɗin wajabci da sharɗin ingancin sallah. To yanzu kaddara mun riga mun san sallan, abin da ya rage akan mu sai mu san me farillanta, me sunnoninta, me mustahabanta, kafin mu zo mu san me da me ke bata sallah. Amma lokaci zai ba mu dama? Minti 4 kawai rage. Na ga tunda minti 4 ya rage, mu yi haƙura sai sati mai zuwa, idan ainihin wanda zai fara karatu a wannan ranar da Lahadi ya fara zuwa, shi kenan fa ni'ima, domin in san da ku sai ranar da an Allah ya sa wani ya yi giyabi a karatunsa, sai mu zo mu ci gaba da abin da inda muka tsaya. An fahimta? Na ga wani yana yin dariya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, addu'a cikin sallah.
Eh.
Idan mutum ya sujada. Idan ya yi da yaren shi ko da zuwa sai ya
Eh, makaruhi ne ke da yaranka, amma in baka iya yi da larabci ba babu laifi sai kai. An fi so ne a yi da larabci, in baka iya larabci ba Allah na jin kowane yare. Ka roƙa, ka roƙa da turanci, ka roƙa da yarabanci, ka roƙa da fullanci, ka roƙa da hausanci, ka roƙa da komai. Allah na jin kowane, yana jin yaren kowa, yana jin yaren komai. Eh, hatta wannan ma baka iya gane maganar shi, Allah na sanin maganarsa. Hatta abin da baka tsammani yana magana, shi ya san. Hatta tsuntsu da baka san maganar shi ko kuma tururuwa da baka san maganar ta ba, Allah ya san maganar ta, kuma ya san yaran ta, kuma shi ya yi mata ilhamin ta yi magana, kuma in ta yi maganar da ƴan uwanta Allah ya san me ta ce. Ina fata an fahimci. Eh, hatta abin da kake tsammanin bai da rai, Allah yakan ba shi dama ya ma Allah tasbihi, kuma Allah na jin tasbihi, sai dai kai baka san tasbihin ba, baka jin tasbihi, ba kai kaɗai ba, dukkan mu ba. Wa in min shay'in, ko haka ayat Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Yace babu wani abu, babu wani abu, being it living or non-living thing, movable or non-movable, mai motsi ne ko mara motsi ne, Allah yana hore masa ya biyo Allah tasbihi. Walakin la tafqahuna, sai dai ku ne ba ku fahimta, ba ku sani, ba ku ji, ba ku gani, amma shi Allah yana ji. So in kun ga dama ku gode ma Allah, in ma kun ga dama ku gode masa, in ma ba ku gode ba, to sabbihu lahu man fi samawati wa man fil ard, ko duk wanda suke sammai da kasai da dabbobi da komai da hatta kifi da ke cikin ruwa yana ma Allah tasbihi. So haka Allah yana jin magana kowa, yana jin yaren kowa. In ka tashi roƙon Allah, ka roƙe shi da yaren ka, ka faɗa masa. Faɗa ma Allah buƙatunka yana daga cikin ladabi ne na yin roƙon, ba dan Allah bai san buƙatun ba sai ka faɗa masa. Shi ya san buƙatun kafin buƙatun su same ka. An fahimta ko? Amma ladabi ne na yin addu'a, in ka zo ka faɗa ma Allah buƙatun naka, kuma ka kiraye shi, kai mamakiya da wani suna daga cikin sunayensa wanda ya dace da abin da kake nema, ka roƙe shi da wannan sunayen. Allah ya sa mu dace. Kada in shiga gonan malami, ba malami ne.
Suturan nan da aka ce daga cibiya zuwa
Na'am.
shin sai ka yi cibi ko ƙasa da cibi ko ya ake so?
Abin da ake buƙata ne mutum ya zamanto in dai abin da ya rufe a jikinsa ya wuce ci, ya kai ƙaurinsa, ko da bai kai ba ƙori ba, gwiwarsa, ko da bai kai ƙori ba, to mutum ya rufe al'aurarsa. Sannan ya zamanto saman ƙasa kenan, saman ma kuma ya zamanto daga cibiyarsa dai abin da ya sama ya zamanto a gona
Na dai ce.
ya dai rufe cibiyar. Eh, Allah ya sa mu dace. Mala ya ƙara mana bayani ne cikin wayo ne, ba na gaya muku. Allah ya ƙara daraja. Shi ke na yabo. Muna fata mun karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muke Allah shi ya fi mana. To wani magana. Allah ma roƙonka da sunayen ka kyawawa da siffofinka madaukaka. Ya Allah, kai ne kace a roƙe ka, ya Allah gashi muna roƙonka, ya Allah kai ka muna alƙawari in mun roƙe ka za ka amsa mana, ya Allah muna roƙonka, muna mamaki, ya Allah ka amsa mana. Ya Allah ka kawo mana sauƙin bala'i da masifa na kashe mutane da satan mutane da kuma tashi da abubuwa da ake zubar da jina ne ya Allah a ƙasar nan. Ya Allah, ta kowane ɓangare barna tana faruwa, ta faru kuma yana kan faruwa ya Allah, saboda girbe-girben hannayenmu. Ya Allah, ba don halayenmu da aika ba da kuma aikace-aikacen ba, sai don rahamarka ya Allah da tarin jaye fushinka. Ya Allah muna roƙonka ya Allah kai muna rahama, ka tausaya mana ya Allah, ka yaye mana wannan masifu da bala'i ya Allah. Ya Allah muna roƙonka waɗanda suke da hannu akan dukkan zubar da jinanan nan da ake yi, sace-sacen mutane da ake yi, waɗanda ba sa son ƙasar ta zauna lafiya, waɗanda suke son wata masifa ne ta samu ƙasar. Ya Allah bayanka ne, kafi mu sanin su, a ɓoye suke gare mu, ba mu san su ba ya Allah. Ya Allah kai ka san su ya Allah. Ya Allah mu roƙonka Allah ka muna maganin su ya Allah. Ya Allah ka muna maganin su ya Allah. Ya Allah ka hane su daga cutar da dukkan bayanka ya Allah da suke cikin ƙasar nan ya Allah, a kowane lungu da sako ya Allah. Ya Allah idan masu shirya ne ya Allah roƙonka Allah ka shirya mana da su ya Allah, su daina wannan bannan, ka kame hannayensu daga yin bannan ya Allah. Ya Allah idan ba masu shirya ba ne ya Allah, ka kuɓutar da dukkan bayanka ya Allah da suke cikin wannan masifa ya Allah, ka maida musu su bala'in akan su, su dinga kashe kawunan su suna tona asirin junansu ya Allah. Ya Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Ya Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Akwai ƴan uwa musulmai da suke cikin daji wanda aka kama su, wanda ake neman kuɗin fansa, wasu kashe su ake, wasu kuma ana ba da kuɗin. Ya Allah ka kuɓutar da su ya Allah. Ya Allah ka kuɓutar da su ya Allah. Ya Allah mu kuma muna roƙonka Allah ka muna katangan ƙarfe tsakaninmu da waɗannan muyagun mutane duk inda suke ya Allah.
Ya Allah, ka kawar da kawunan su a kawunan, ka kawar da idanuwansu ya Allah a kawunan mu ya Allah. Ya Allah, roƙonka ka zauna mana da ƙasar mu lafiya ya Allah. Shugabannin mu ya Allah, ka tusa musu tsoronka, kuma ya Allah ka musu ilhama ne da za su tafi da gwamnatin yadda ya kamata da tsoronka ya Allah, da taimakon talakawa ya Allah. Yadda rayuwa ta yi musu tsanani ya Allah, ka sauƙaƙa mana ya Allah. Ya Allah, muna ka taimake mu, ka agaza mana, ka rufa mana asiri duniya wa lahira. Kowannen mu da ke zaune a nan da irin buƙatar da yake da shi ya Allah, ka biya mana buƙatun mu ya Allah. Kowa da irin damuwar da yake da shi da matsalolin da yake tattare da shi ko na wani wanda ke tare da shi ya Allah, ka yaye mana. Ya Allah, ka taimake mu, ka agaza mana ya Allah. Allah, ka shirya mana da ƴaƴayenmu ala siratal mustaqim. Ya Allah, ka shirya mana da su ala siratal mustaqim. Ya Allah, ka shirya mana da su ala siratal mustaqim. Ya Allah, ka azurta mu da halal da za mu ciyar da iyalanmu mu ma mu ci ya Allah. Ya Allah, ka hane mu da cin haram komai yawan da komai daɗin ta ya Allah. Allah, ka sa aljanna ta zama mu mu ya Allah. Wannan masallaci namu Allah, ka ƙara zaunar da mu lafiya a masallacin nan. Ya Allah, ka ƙara ba mu ci gaba a wannan masallacin. Chief Imam namu Allah ƙara masa lafiya da basira da hazaka wajen gudanarwa wannan masallacin. Ya Allah, kawo mana da dukkan wasu fitintunu a wannan masallaci ya Allah. Allah, roƙon ka taimake mu, ka agaza mana, karfa mana asiri duniya lahira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.